Wallahi zan kunno muku wata wuta, kun santa? Ita ce karatun littattafan lugha, ba karatun Islamiyya ba, ba Islamiyya haya Islam ba, ba lacca ba. Karatun nahau da sarf, karatun balaga da adab, karatun littattafan imla'i, littattafai littattafai. Za a zuwa bullo da wannan, za ku gane ba sauran zaman lafiya sai an yi karatu. Sai ka kwana 3 baka wanke rigarka ba, sai ka manta baka balla botur ɗinka ba, sai ka rasa ina handset ɗinka yake, agogonka baka san ƙarfe nawa ba. Kun san me nake nufi? Sai ka dawo makarantar nan da zama, ba wanda zai gayyato ka, kai da kanka ne zaka ga al'amarin ya zama irin nasa Abdurrahman Ibnu Abi Hatim da nake gaya muku ɗazu ko ƙarshe ce abin da suka yi kenan. Sai su tafi gida, kafin su isa sai su ga lokacin karatu na gaba yayi. Kafin su isa da daddare, in sun tafi sai a kira a salatu. Ya ce sai suka dawo, sai suka tare a ƙofar gidan malamin. Haka so nake sai kowa ya yi haka. Dama mun yi alkawari akwai garin rogo da bohol siga da ruwa saboda Allah, da bohol saboda Allah, sukari buhu saboda Allah, buhun gari in ka ji yunwa ka jiƙa ka sha, in kuma kana son ka ci mai daɗi kana da kuɗi ka fita a soya maka Indomi da kwai. Amma ka gane, Abdurrahman ibn Abi Hatim ya ci kifi ɗanye saboda karye misun darasi. Abdurrahman ya ce in sun tafi da daddare za a tashi karatu da mutala'a da nazari da assignment. Ya ce sai su tashi ƙarfe, kamar yanzu ka ce ƙarfe 3 na dare, ba su kai masaukinsu ba sai su ji an kira a salatu. In aka tashi da azahar da la'asar za a yi darasi, ba su kai masauki ba sai su ji kuma yanzu lokacin darasi na gaba yayi. Ya ce sai suka da kawai sai suka zauna a ƙofar gidan malamin. Abin da ɗaliban ilimi suka taɓa wa Usaimin kenan jama'a. Da kowa ya zo yana ɗan gidaje a cikin anguwarsu kaza kaza, ƙarshe gaba ɗaya sai suka da ƙofar gidan Usaimin jama'a. Tsallake akwai wata saura haka, wala ɗaliban ba san da suka yi clearing ɗinta ba. Haka ce saura kamar wani ciyawa wani duka suka yi clearing, suka yi kansu toilet a wurin, suka yi kansu komai. Wannan ya zo yana sai da kukan miya, misali kowa ya kirkiro sana'ar yi, ana ci da juna, ana wahalhalu haka, ana tuka tuwo, ana yin abubuwa. Ran nan sai ga Sarki Abdallah ya duro a Qasim, a Qasim sunan garin su kenan, a Qasim. Sarki Abdallah ya ce muna jin labarin kamalan, ba mu san haka al'amarin yake ba. Ai mun ɗauka malam yana da wani mashin, yana da wani mansion, wani katon gida da wasu narka narkan motoci suna numfashi da ɗalibai, kowa yana a waje. Ce abin da Allah sun taho daga ko ina daga duniya, Yaman, ko ina ɗalibai sun taho. Lokacin ba irin wannan tsananin terrorism matsa. In ka to wallahi ɗaliban ilimi ko in aka sa gate a nan Ka'aba ana kama mutane, wallahi in ka to da littafin ka ko sai ga sojojin suna kallon kama suna gulma. Ko ba magana su kama ka, su kama mai, su kama zunubi, me za su kama? Ko kun fahimta? Ana ganin shi da ɗanyen yankakken wandon shi da ya fara rigar shi haka ya riƙe. An sa gate fa ana kamawa, kai zuwa za ka kai ɗalibin ilimi su da gate ka wuce. Sojojin kuma suna gefe, amma suna ganin wannan shege tukari ne ya zo neman kuɗi, a guje za su bi shi hakan dutse su yi zubar gada da shi. Amma kai ɗalibin ilimi ba sai ka zo ka wuce, ka ce musu salamu alaikum, sai su wa alaikum salam, ba ruwansu da kai, saboda an san wannan ilimi ya zo nema, ilimi ya zo nema. Wallahi jama'a, SSS gwamnati take tura ta baza su. Na sha haɗuwa da irinsu. In suka ɗauke ni suka ga za a kai ni lungu kaza, za a sauke ni, littattafai ne kaza kaza, sai dariya, sai ce kai ba abin da ka sai an ce ɗalibin ilimi ne. Wallahi na haɗu da irinsu mutum uku, har yanzu muna waya da su. Zai ce wallahi shi SSS ne, ba ɗan tasi ba ne, amma ya gaya min haka ne don ya gani ba ɗan Saudiya ba ne. Amma in ci gaba da wa sarki addu'a, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya albarkaci Saudiya, sai in ce amin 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 haka. Sai ce to don Allah ga lamba wayar shi, gobe ma na je na siyo littattafan nan, don Allah in kira shi. Don shi gwamnati ta sa shi ne rinka yawo kawai a cikin gari kamar ɗan tasi, yana ɗaukar fasinjoji, yana jin me ake yi game da ita. To da ya ganka da littafi a hannu, kai ɗalibin ilimi ne, eh, to shi kenan. Kuma malamanmu sun koyar da mu yadda ake zaman ƙasar. Ni ɗalibin ilimi ne, ai mu ba abin da za mu ce da daular Saudiya sai Allah ya saka mu da alheri, sun raya sunna, sun raya ahli sunna. To ka samu kiɗin shi kenan. Don ya kai ka sai ce maka shi ba ɗan tasi ba ne, wani ma sai kawo ya ƙara maka kuɗin, ko kuma gobe sai gan shi da katan 5 na ƙur'anai ya ce to ustazu ga ƙur'anai na kawo maka.
To Usaimin da ya wannan, jama'a, wallahi ku je ku ga baƙaƙen fata, ku ga 'yan Sudan, ku ga ko'ina sun taru. Yau waɗannan sun zama me? Sun zama masabihu duja, suna haskaka duniya da ilimi. Suna cewa qala shekuna al-imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Sarki Abdallah yana waliyul ahad, wato mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin sarki, ko yaya ake cewa da sarautar gargajiya dai, ya zo ya same su, ya ce wala malam, ba mu taɓa tunanin haka rayuwar take ba, amma gaskiya ku ji masu mulki. Sai dubi wani estate ƙato, gwamnati ta gama shi, akwai abin da aka yi shawarar fa za a yi, amma nan take sai ya ce malam ya shiga wannan gidan shi da ɗaliban shi. Aka ba Usaimin kwana 7, suka tashi, aka zo da tractor da komi, bulldozer, aka rusa gidan. Shine aka tada katuwar makaranta da katon masallaci. A nan ne gidan talabijin da gidan rediyo da maɗaba'ar littattafan Usaimin da komai da kake ji, duk a nan ne. Sannan aka ce to malam ya shifting back, ya dawo gidan shi, ya bar wancan da aka ba shi aro. Wannan tasha da kake jinta akan Nilesat, tashar Usaimin, suna waƙa suna cewa wa lillahi lillahi darruka lillahi darru salihin lillahi kaza kaza Usaimin, a cikin gidan shi ne take. To jama'a, ya zami mu samar da wannan revolution din? Ni in zan karantar sai na haƙura. In ba haka bai, na tafi Abuja jama'a, nan da 'yan kwanaki kaɗan aljihuna zai cika, amma da'awata za ta mutu. Kai in ka tafi ɗalibin ilimi, ba 'yan kasuwa ba, 'yan kasuwa ku je ku yi ta kasuwanci, amma kai ɗalibin ilimi in ka tafi, duk abin da za ka samu a duniya asara ne in ba wannan ilimin ba. So duk jira nake a gama kaddamar da wannan littafin, a gama kaddamar da wannan, za ku ji mun ce to za kuma a fara karatu a littafi kaza na hau da sarf, littafi kaza balaga da adab. Suna nan ina ta warewa nan littattafan lugha a nan a library, kamar yadda nake taware na tafsiri, kamar yadda nake taware na hadisi. Sai an gama sannan za mu zo mu kaddamar da library. Za a shiga da ku, in ma za a rarraba ku ne nan, mutum 10 su zo mu shiga, ce to kun ga fannin kaza, kun ga fannin kaza, kun ga fannin kaza, kun ga fannin kaza. Kun aka tashi wannan karatun ko wallahi kar ka ɗauka za a tashi ne kawai shikenan. A'a, sai a ce to wannan matsalar da aka je aka abin nan, muna son ka shiga cikin littafan tafsirai, ka je ka kwakulo mana malaman tafsirai da suka yi irin ta guda 10. To gaya mini, in ka tafi gida da magariba kuma za a dawo, kuma ga assignment a kanka. In ka zo baka yi assignment ba, sai a ce koma. Kaga daga ƙarshe dole ka da kwaso ina ka ina ka. To in ka kwaso ina ka ina ka nan, mu mun samu yadda muke so. Ba wanda ya kawo ka balle ka ce sai ya baka abinci, ba wanda ya kawo ka balle ka ce ya takura ka, kai ka kawo kanka. Na fata an gane. A nan za mu saurara jama'a, insha Allah. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.